إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, wanda yau ɗin ita ce 19, haka ne ko? 19 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ɗin dai ita ce ranar 22 ga watan 3 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa, masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna. Idan yan uwa ba mance ba, har yanzu muna nan akan tarihin wannan babban sahabi Talhatu ibn Ubaidillahi ko, wanda wannan shine a darasi na biyu a cikin tarihinsa. Mun ji cewa an masa lakabi da shahidul hayy, wato shahidi wanda ya shahada kuma gashi a raye, ma'ana wanda ya samu martaba ta masu shahada kuma shi gashi raye, Ubaidullahi, wato Talhatu ibn Ubaidillah. A baya mun ji cewa Talha yaro ne matashi ko, ya karɓi addinin Musulunci a hannun wa? Abubakar ne Siddiqu. Bayan musuluntarsa a hannun Abubakar, ya fuskanci wahalhalu daga 'yan uwansa da danginsa da waɗanda ainihin wato suke ainihin tare da shi. To wannan kenan. Haka ne ba? Shafi na 62 kenan ko? Haka ne? Eh. Wadaratil ayyam, nan za mu tashi ko? Wadaratil ayyamu, to dai kwanaki suka yi ta zagayawa, watawalatil layali, darare suna ta shuɗewa. Wa ma zalal batalu yazdadu imanan wa nuran. To dai wannan barde bai gushe ba yana ƙara imani, yana ƙara haske. A lokacin da kake matsawa musulunci, a lokacin yake ƙara ɗaukaka. Eh, yana ƙara haske, wa barran wa sururan, yana ƙara kirki da shiga cikin farin ciki. Wa ya'lu qadarahu, matsayinsa yana ɗagawa. Wa yartafi shanuhu inda sayyidil alamin, al'amarinsa yana ɗaukaka a wajen shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta adfa alaihi majmu'atun min al-alqabi al-ghaliyati al-aliya, ka sai da ta kai manzon Allah ya ɗora masa wasu taro na laƙubba daban-daban maɗaukaka masu tsada. Yau gobe, yau gobe, sai da aka kai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa masa wasu laƙubba. An san laƙabi, amma laƙabi a kira kawa ne. To sai da Annabi ya sanya masa wasu laƙabi maɗaukaka, wasu laƙabi masu tsada. To kaji, na ɗaya Talhatu shahid, Talha wanda ya shahada, Talha wanda ya yi shahada. Akwai kuma alhai, wato ashahidul hayy, wanda ya shahada kuma ga raye, ana kiransa Talhatul khairi. Annabi ya fara kiransa da wannan suna, Talhan alkhairi. Idan Annabi ya dube ka ya ce kai mutumin alkhairi ne, ka gode wa Allah. Eh, sai kuma Talhatul judi, Talha ba sarkin kyauta, ko ka ce gwanin kyauta, haka Annabi ya kira shi. Wannan sunayen ba mutane suka sa mai ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya laƙaba mai waɗannan sunaye.
Wa Talhatul Fayyad, ya sanya masa suna Alfayyad, mai kyauta, asali daga kwarara, wanda yake kwararo dukiya baya jin komi, bayarwa kawai yake. Wali kulli laqabin min hadhihi al-alqabi qissa. Kowane laƙabi daga cikin waɗannan laƙubba akwai ƙissa da ta sa aka kira shi haka. Bal qisasun muthiratun munira, kai akwai ƙissoshi masu tasiri, masu haske. Eh, na dai abin da Bahaushe faɗa, in kajuwa ne ba haka nan ba, sai da ya aikatu tukuru. Malam, mutanen nan sun yi aiki. Bahaushe ce kowa ci zomo ya ci gudu. Eh, amma qissatu talqibihi bi shahid al hayy, to kissar ko dalilin da yasa aka fara kiransa wanda ya shahada tun yana da rai, fakanat yawma Uhudin hinan hazama almuslimuna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya faru ne ranar faɗan Uhudu, a lokacin da musulmi suka watse wa manzon Allah. Faɗa ba daɗi, rigima, duk wanda yake so ya tono rigima bai san rigima ba ne. Rigima sai dai a yi kawai, amma ba daɗi. Faɗa ne aka yi bai yi kyau ba, faɗa ne mai muni, domin duk faɗan da aka ce hatta shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fitar masa da jini, ai kaga abu ai yayi muni. Eh, domin taɓa fushin Allah ne a taɓo manzon Allah. Ana ganewa? Allah ta'ala yana kishin manzansa Annabi Muhammad. A ce yau gashi an zubar masa da jini a jikinsa, to wannan abu ne wanda zai fusata Allah. To kaji, sai dai Allah ta'ala yana haƙuri ne da jahilcinmu. To kaji, sai dai mu ce Allah mun gode. Eh, wannan ya faru ranar faɗan Uhudu, a lokacin da aka watse aka bar manzon Allah. Walam yabqa ma'ahu ghairu 11 rajulan min al-ansari. Ba wanda ya rage tare da Annabi face mutum 11 kacal, su ma 'yan Madina ne. Ana ganewa? Kar ku manta waɗanda suka yi alkawari lokacin da aka tashi za a ɗauko Annabi daga Makka a dawo da shi Madina, ai da mutum 70 suka zo aka yi mitin cikin dare a matsayin wakilan saura. In za ku tuna mitin da aka ce in ka tashi za ka zo mitin ɗin, kar ka kira kowa, kawai ka wuce. In ya tashi ya zo, in bai tashi ba ya ji labari. Kar ka zo tashin shi wani ya gane cewa za mu mitin. Kai malam, an yi mutane. Mutum 70 suka yi mitin da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dare, ba wanda ya san an yi mitin ɗin. Amma mu yanzu za ku yi mitin ku 10 ba a sani ba. Akwai wannan tarbiyya? Ku 10 ku yi mitin ba a sani ba. A ina za ku yi shi? Dawa dawa za ku yi? Ku 10 kun yarda da kanku? Waɗannan mutane 70 da aka tashi za a yi mitin da su, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda suke so su ɗauka. Ba wanda Annabi ya amince da shi kamar ɗan uwansa Al-Abbas. Ana ganewa? Tare da cewa Al-Abbas bai musulunta ba lokacin. Ya zo ya tattauna da su, ya ce to zan muku tambayoyi, ya faɗan ku yake, ya kuke yaƙi, in ga in maza ne ku, kar mu ɗauki ɗanmu mu baku. Duk da fa ya saba masa a wajen addini, amma kuma yana kare Annabi. Yana daga cikin albarkar da Allah ya sanya mai imani ya musulunta. Al-Abbas, mahaifin Abdullahi dan Abbas, ya ce yaya faɗan ku yake? Suka ce ga yadda muke faɗa, ga yadda muke faɗa, ga yadda muke faɗa. Ya ce to na ji wannan. Ya kuke wajen alkawari? Suka yi bayani. Ya kuke wuri kaza? Suka yi bayani. Ya ji cewa lallai suna iya riƙe manzan Allah. Ya ce to yanzu kun ɗau alkawari za ku kare shi fiye da yadda kuke kare kawukanku? Suka ce sun ɗauka. Kun ɗau alkawari za ku kare shi fiye da yadda kuke kare 'ya'yanku? Suka ce sun ɗauka. Kun ɗau alkawari za ku kare shi fiye da yadda kuke kare dukiyarku? Suka ce mun ɗauka. Mutanen Madina, mutanen alkhairi. Eh, wannan alkawarin da suka ɗauka, sai ranar faɗa za a gane cewa za su cika shi ko ba za su cika ba. Ko ba haka ba? Sai faɗa ya tashi. To yau ga faɗa ya tashi, bala'i ya yi bala'i, kowa ya watse ya bar manzan Allah, wuta ta yi wuta, duk an gudu an bar Annabi. Sai waɗannan 'yan Madina mutum 11 suna nan liƙe da manzan Allah. Alkawari ya me? Alkawari ya cika. Mutum 11 mutanen Madina. Wa Talhatu Ibnu Ubaidillahi, da kuma Talha dan Ubaidillah, yana cikin waɗanda ba su gudu ba, shi kuma minal muhajirin, cikin mutanen Makka. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yas'adu huwa wa man ma'ahu fil jabal. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana hawa kan dutse Domin dole in ka hau dutse a ɗaga maka, ko ba haka ba? Shi kansa filin yaƙin ya gagare shi, barin wurin yake yi, yana hawa dutse. Malam, zafi ya yi zafi, saboda an samu irin su Khalid dan Walid sun haɗa zafi a filin yaƙin, kuma an samu waɗanda suka ƙi jin magana, sun saba umarnin manzon Allah, sai Allah ya cire taimakonsa. Ko yanzu mafi yawan wahala da muke sha, maganar da nake da kai yanzu, mafi yawan wahala da muke sha, Allah ne ke cire taimakonsa tattare da mu, ya ƙyale mu da dubaran mu. Aiko dubara in ma tana bullewa mun gani. Mafi yawa Allah ya fita cikin al'amarinmu. Idan kasuwanci muke, ba Allah ciki. Saboda me? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sanya mana sharaɗi, ya ce idan 'yan kasuwa guda biyu sun yi gaskiya, sun tsara amana, Allah zai shigo cikin kasuwancin, ko ba haka ba? Idan sun shigo da mai ƙarya, an shigo da ha'inci, Allah zai fita a ciki. Wane kasuwanci ake ba ha'inci? Idan aiki ake na gwamnati, abin haka yake ko? Duk abin da ka sani, malam, sai ka samu ba Allah ciki. Tuku duk abin da ba Allah, suna abin mai rusashe, ko menene. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka kowa ya watsi, aka bar manzon Allah, sai Talhatu ibn Ubaidillahi. Haka suka ci gaba da hawa kan dutse. Falahiqat bihi usbatun minal mushrikin turidu qatlahu. Aka samu wani gungu, wata daba ta kafirai, suka ce yau dai kan sai sun ga bayan manzon Allah. Daba guda na matasan kafirai, sai sun ga ƙarshen annabi yau. Faƙala alaihi salatu wa salam, a nan ne annabi ya yi wata magana, ya ce: "Man ya ruddu anna ha'ula'i wa huwa rafiqi fil janna?" Waye zai yi faɗan mutuwa ya maida mana wancan taron 'yan daba, ya kakkaɓe su, zai kasance tare da ni a aljanna? Wa zai iya? Ga aikin mutuwa, sakamako aljanna. Ina wanda zai iya? Ina 'ya'ya masu zuciya? To kaji, faƙala Talhatu: "Ana ya Rasulallah." Talha ya ce: "Ni ne zan yi wannan aikin, ni zan yi wannan aikin ya Rasulallah." Faƙala alaihi salatu wasalam: "La, makanaka." Annabi ya ce: "Dakata, ba yanzu ba, kai tsaya inda kake, wani nake nema ba kai ba. Faƙala rajulun min al-ansari: "Ana ya Rasulallah." Aka samu wani mutum ba ansare ya ce: "Ni ne ya ma'aikin Allah, zan kara da su." Faƙala: "Na'am, anta." Annabi ya ce: "Kai ɗin je ka, je a buga." Domin idan ya je ana faɗan, dole su tsaya a gama kafin nan annabi ya ƙara nisa. Ana ganewa? Manufar shine ya iya hawa dutsen nan ba su cin mashi ba. Ko da yake hawa dutsen, yana hawa ne a raunace, an riga an ji wa annabi ciwo, ciwo da dama, jini ke zuba a jikinsa sakamakon rashin jin magana na wasu daga cikin mabiya. Ana ganewa? Rashin jin magana. Wai yanzu wannan saboda rashin hankali, wai sai mutum ya kwashi wannan al'umma wai zai je jihadi da ita. Kai, yanzu wace al'umma za ka jihadi da ita? Wannan al'ummar da ganin wata ma ana gardama akan ganin, al'ummar da bata yadda da ganin watan dan uwanta ba, malam, babu abin da za ta yi mai amfani. Wata za a ce gobe a tashi da azumi, kaga mutane a kasuwa suna cin abinci don su gwada ma su ba su tare da wannan abin da ake yi. To yanzu idan ka je ka taro faɗa, wa'annan za su taya ka faɗa? Kai ma ka yaudari kanka, ko ba haka ba? Magana jihadi yanzu bai taso ba. Ku zo a yi karatu su gane girman Allah, shi ne magana. Amma batun jihadi ko wani faɗa duk bai taso ba. A yau fa wannan al'ummar ba ta da mutum ɗaya wanda in ya ce a zaɓuwa ne za a zaɓe shi. Akwai mutum guda nake magana wanda ya isa ƙoli da ka ce sarkin musulmi ko kullum zargin shi ake, sarkin musulmin yan izala da ko ba haka ba? Wannan ya jefe shi da wannan jifa, gobe wannan ya jefi sarkin musulmi da wannan jifa, gobe wannan ya jefe shi. Yau da za a sani cewa sarkin musulmi a Najeriya yana da iko da mu, in ya ce a zaɓuwa ne, gaba ɗaya za mu zaɓe shi. In ya ce kada a zaɓuwa ne, gaba ɗaya ba za mu zaɓe shi ba. Malam, kowane ɗan siyasa sai yadda sarkin musulmi ya yi da shi. In ya ce eh, dole eh ne, domin shi ne cin zaɓe. In ya ce a'a, dole a'a ne. To kuma daga lokacin da ya zama haka, to dole ya faɗa abin da za a yi mai kyau a yi mana mu ci nasara. Amma da aka gane mun rena su, ko wurinsu ma ba a zuwa.
Ko ba haka ba? Ba mu da biyayya. Koko in kana so ka yi mai ɓaro-ɓaro ka ce ba mu da kirki. Rashin bin ƙa'ida aka ji wa Annabi ciwo. Ko wannan kaɗai bai ishe ka ba a lahira? Eh, a ce kana ciki aka yi haka. Wannan ba an sare aka ci gaba da wato kafsawa. Faqatala al-ansari hatta qutila. Wannan mutumin Madina ya buga yaƙi har aka kashe shi. Thumma sa'ida rasulu alaihi salatu wa salamu biman ma'ahu. Annabi ya ƙara hawa sama shi da waɗanda ke tare da shi. Yanzu saura mutum nawa? Mutum 10 da Talha, mutum nawa? 11. Falahiqahul mushrikuna. Aiko arnan nan suka sake sabon dandazo, suka sake sabon haɗewa. Yau dai taro ne na ganin ƙarshen manzon Allah akai. Ana ganewa? Tunda an yo gayya a ga an gama da Annabi. Eh, faƙala ya ce ala rajulun li haula'i, akwai wani namiji da zai tara waɗancan? Faƙala Talhatu ana ya Rasulallah. Talha ka izini dan ba wanda ya rage saiwa sai kai, lokaci yayi, lokacinka ya zo. To kaji, eh, malam, duk wanda ya ɗau rayuwarsa ya bayar dan kare Annabi Muhammad, eh, yaya kai ka san da gaske yake yi. Yanzu waɗannan mutanen akwai wanda zai zo ya ce mana munafukai ne? Eh, me munafuncin da suka yi? Mutumin da ya ba da ransa, ya miƙa naman jikinsa aka daddatsa shi saboda kare Annabi Muhammad, kuma a zo a zauna ana so a gamsar da mu wai bai da kirki. To waye mai kirki? Idan wannan bai da kirki, waye mai kirki? Lokacin da ake kare Annabi, shi ya ba da ransa don kare Annabi. Kai kana ina? Eh, lokacin da ya ba da rayuwarsa don kare Annabi, kai kana ina? Ko ba haka ba? Sai yau ne za ka fito ka gano ya yi kuskure? Da lokacin ka zo ka taimaka, sai a ce eh, to shikenan. To baka zo ba. Shi din dai da kake zagi kana aibatawa shine wanda ya ba Annabi kariya a lokacin da ake buƙatar aiki, ya yi aiki. Don haka duk wanda zai zo ya gamsar da kai rashin kirkin sahabbai, rashin kyautawar sahabbai, wallahi magana ce jama'a, ƙarya ce kawai zai maka. Amma in dai ana neman mutanen kirki, malam, ba kamar sahabban manzon Allah. To kaji masu amana kuma masu biyayya. Ana cewa Ɗalha bari, yana bari. Yanzu aka ce al'ana, na'am, lokaci yayi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kada kusirat rubaiyatuhu. Annabi an riga an karya mai haƙora, ruba'iyya, an kare su. Wa shudda jabinu, an ji wa goshinsa ciwo, jini na tsilala a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa jurihat shafatahu, hatta leɓen Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji mai ciwo, jini yake yi leɓen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasalar damu ala wajhihi, da ka kalli fiska Annabi jini ne yake tsilala. Eh, kar ku manta wasu mutane ne fa aka ce ku zauna nan suka ki zama. Shine dalili, ku zauna nan suka ki zama. Shi yasa mu dai da muke rayuwa a yau, alamun za mu samu nasara ma ko alama ɗaya babu. Alamomi da ke gwada za mu ci nasara a rayuwa akan arna, babu wata alama guda. Ka ɗauki duniya gaba ɗaya, su wane ne shugabannin musulmi? Ka ce Larabawa. Babu wata ƙasar Larabawa face tana faɗa da 'yan uwarta. Ko ba haka suke ba? Eh, yanzu Larabawa suna da shugaba guda wanda ya isa? To ka dawo mu, yaya? Ba jagoranci, babu wanda ya isa a saurare shi. Kai dukka baro ko ina ka dawo masallaci. Dan umarni ƙarami liman zai bamu a ƙibi. Kawai a ce liman ya tashi ya ce jama'a assalamu alaikum, yau muna ranar Lahadi, idan Allah ya kai mu gobe Litinin, kowa ya bar abin da yake zo masallaci, ina son ganin kowa. Liman ya tashi a masallaci ya ce gobe Litinin, bai gaya mana dalili ba, ce kowa kar ya je ko ina, ina son ganin kowa.
Saboda Allah za a zo? Eh? A cikin 100 wallahi 10 ba su zuwa, 10 wallahi ba su zuwa a 100. Wannan halinmu ne ko ba halinmu ba? Wani zai ce yana aiki, ai an san kana aiki. Abu nawa ne zai taso ka bar aikin? Ko cewa aka yi an kai matarka asibiti, sai ka soke zuwa kasuwa, sai ka soke, duk bai kai mahimmancin kiran liman ba. Liman a masallaci ya ce yana son ganin mu gobe, ba za mu zo ba, ba za mu ba. To kaji, yaushe ne na kira mitin na iyayen yara da malaman makaranta? Malam, Allah da ya sauwaƙi. Wallahi na sha kiran mitin na iyayen yara a islamiyya, a samu mutum biyu su zo ko mutum uku. Wallahi jama'a, mitin na iyayen yara a islamiyya ba a zuwa. Ni ko ina zuwa mitin na makarantar boko PTA, kaga yadda ake cika wurin. Duk da shi ma banda mutanenmu, waɗancan ne ke zuwa, amma dai ba a zuwa. Wannan karan, hai malam, an taimake ni, an yi ƙoƙari, don kowa bai samu zuwa ba, amma sun turo matansu. Sai gani ina mitin da mata. Eh, a to ai sun yi ƙoƙari. Mutumin da ka kira shi mitin ku tattauna kan yara da tarbiyyar su, ya ga cewa to bari ya taimake ka ya turo matar shi, ai yayi ƙoƙari, ai rage. Eh, da mata. Don girman Allah, wasu irin al'umma ne wannan? Wanda ka ɗauki ɗanka ka bashi ya koya mar alƙur'ani ya mai tarbiyya, ka zo ya gaya maka matsalolin da ake ciki da yadda za a gyara, ka ba da shawara, ba ka da lokaci, ce matar ta tashi ta je. Yanzu misali da ni ma na turo matata, kai ba ka turo matarka, suka zauna, me za a yi a wurin? Yanzu kaga kenan taron mara aikin yi da masu aikin yi. Kuna gane matsalar? Ni abin da ya sa na zo ban da aiki, ban da aikin yi. Da ina da aiki ni ma da na tafi aiki. Inda ina da shago ni ma da na tafi shago, magani na kenan. Ko da ina da ofis da na tafi ofis. Amma tun da ban da aiki ni na zo, shi ko ya tafi aiki ya turo matar shi, ki je ki ji min yadda za a yi, wai me ke faruwa ne? Idan mutum bai zo ya saurare ka ba, ya za a yi san matsala? Ya za a magance ta? Wace rana? Eh, shin wannan ba shine halinmu ba? Ba haka muke ba? Duk waɗannan abubuwa da ake faɗi halinmu ne, kuma in an faɗa mu ji haushi. Me zai sa a ce haka? Kuma halinmu ne. Ba mu mutunta jagoranci kwata-kwata. Ni dai a iya sani na, ka ɗauki inda muke zama yankin Abujan nan, ban san wata unguwa guda ɗaya ba wanda suke da mutum ɗaya musulmi da in ya ce su yi za su yi, in ya ce su bari za su bari, a matsayin shugaba, a matsayin uba, ko na addini ko na yare. Ko ban san inda ake da wannan ba. Wala Allah kai ka sani inda aka samu wannan nasara. Ka tashi ya ce jama'a, eh, mun yi bincike tsakanin 'yan takarar nan, mun ga wane ya fi cancanta. Gobe idan Allah ya kai mu duk a raja a can. Shi eh, ciyaman ya sha kuɗi, ko akaramakallahu ya sha daloli. Duk limancinsa sai an zarge shi. Ta ba mutunci ne da mu ba. Kowa abin da muke kallonsa mutumin banza. Haka muke.
Wani ne bai suna korafi akan kwamitin masallaci
Eh.
inda ake samu ya ake da su.
Eh.
Kace to yanzu a bashi sakatare, amma ana son rana wata rana ka ware ce zo in ba da awa ɗaya kawai in zo tattauna da ce bai
Bai da lokaci. Ah, to malam, ai yadda za ka gane abin da Bahaushe yake cewa ta ya bera me ta ya bera bari. Eh, da ka shiga masallaci kaga an saka dan wani abu, dan wani dan allo, wane ne expenses kaza, ka san dai sai dai a hankali, amma ba kan gado, ka san gurin bai da kan gado. Kware kuwa. Waye barawan a ciki? Liman kowa? Tun da dai har yanzu ba mu yadda da kanmu ba, ina ga ya kamata mu bar abin da muke yi. Ai bai da amfani. In dai ni ban yadda da kai ba, kai ma baka yadda da ni ba, ina ga tafiyan nan ba mu shirya yin ta ba. Don muna yaudarar kanmu ne, muna dukan juna a duhu. Ko ba haka muke ba?
Wai a rubuta kuɗi, an samu kaza, an kashe kaza. Kai ka isa ka je a rubuta maka wannan a coci? Eh, can ma da kuɗin suke da gaske, ko ba haka ba? Can da kuɗin suke na gaske, kuɗin gaske. Mutane sun zuba kuɗinsu, suna ganin fasto yana hawa manyan motoci, yana sa coat suit ake sa ko me suit daga ƙasar waje masu tsada. Amma mu wallahi jama'a, malin malin wani zai ɗinka ta sadaka ya ba malami ko ya ba limami sadakar riga, radda ya sa ta sai wani ya kalli abin da masallaci, eh wannan allon, sai ya ga nawa ne da nawa ne yanzu, expenses me aka saya. Shin ba haka muke ba? Da za a samu kyas sai mun ci masa mutunci. Ya za Allah ya shigo cikin al'amarinmu? Mutanen da ba sa mutunta shugabanninsu, ba sa ganin daraja abin nan ɗinsu. Bai magana ka je kana magana 'yan siyasa, ana maka magana shugabannin addini da Allah ta'ala yake cewa ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, wa ulil amri minkum. Abdullahi dan Abbas ya ce humul ulama'u wal umara, su ne malamai da shugabanni. Sai ya fara da wa? Malamai. Wai sai an rubuta mana kuɗi musamman aka yau an samu naira 935, a rubuta kir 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 kir, idan sake a goge. Saboda mai muna da gingima gingiman marasa mutunci wanda suke shirye su ci mutuncin liman. Eh, duk da yake ma galibanin masallaci an ƙwace daga hannun liman. Liman kawai ina ne kuke cewa alu baki kuke cewa can yake kawai gefe guda. Wasu ne ke tafiyar da addinin. Eh, kai ka kira su. Eh, yawa, kai ne ka kira su, wasu ne kwamiti. Mutumin da ya tsufa a aikin gwamnati, gwamnati ta gaji ta sallame shi, wai shine shugaban masallaci. Shi yasa zaka da ka je kaga ana tafiyar da masallaci, sai ka lura cewa tafiyar da masallacin nan da ake yi, da ka kalla ka san ba hankali ciki, ba natsuwa ciki, ba ilimi. Yanzu haka akwai inda na sani ana da kafet ya kai na shekara 3, akwai na shekara 1, ga sabo ne kafet ɗin, ga wani a ajiye, in wannan ya tsufa za a sa. Sannan baya haka yanzu wani ya ƙara kawo kafet saboda kada a ba liman geron azumi. Ko kuna fahimta? Kada a ba liman geron azumi, kada liman ya samu abin da ci abinci. Duk yadda za a kashe kuɗin za a kashe. Za a iya wa masallaci hidiman miliyan 5, ba za a iya ba liman 100,000 ba, saboda su liman ne abokin gabansu. Amma da an tashi sallah kowa yana juye-juye, yana leƙe-leƙe, ko me yake leƙowa, ko ba haka ake yi ba? Liman ya zo ba shi sallah ya tafi, aikinsa ya kare. Idan an yi mutuwa, ina liman? Idan kaza ya taso ɗaura aure, ina liman? Amma ba mu ganin mutuncin liman. Ka je masallatai ka ga nawa ne budget ɗin masallaci, nawa ne albashin liman. Saboda abin ya koma hannun wanda ba su san shi ba, kuma ba su san darajar shi ba, ba su san abin ba, kuma ba aikinsu ba ne. Aikin gwamnati kana matashi da kai ake karatu. To duk da aka yi masallaci, abinda za mu baka ko dan kwamiti, to a matsayin almajiri mai ilimi za mu baka, ba matsayin kai dan boko ne ba. Ana gane wannan ai, dan da kai muke karatu kuma da kai ake bibiyar littafai. So muna da amincin cewa ka san addini, ka san darajar limami, ka san darajar me ya kamata a yi. To amma a yadda ake tafiya a yanzu, to dai limaman a wulakance suke a hannun 'yan boko. 'Yan boko su ta wulaƙanta su, su ma kuma wasu ba su da zuciya, ba su da zuciya. Wani ma za ka ga yana da rufin asiri, madadin ya watsi da su ikama gabansa. Har ka kai kana da sana'a, kana aikin gwamnati, ana biyan ka, kuma ka dawo ƙarƙashin wani mutum yana wulaƙanta ka, in banda kai ɗin kaskance kake, baka san mutuncin kanka ba. Allah ya rufa maka asiri, ka sake dole sai ka ja sallah, baka iya qiyamul laili ba, qur'anin ka ba na qiyamul laili ba ne. Ka bar qur'anin ka, ka je kai sallar ka da kai da Ubangijinka, ka rabu da su. Wallahi yadda ake wulaƙanta shugabannin addini, abin yana ƙona mana zuciya. Ba yadda muka iya ne a riƙa wulaƙanta malamai. Allah ya gyara zukatanmu. Yanzu dai kaga wannan ai mun gani, Mutum ya yadda a fata-fata da shi, a sassare shi saboda ya kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan fa ba za mu iya ba da ranmu ba, ba za mu iya ba da dukiyanmu ba, ba za mu iya ba da lokacinmu akan wannan addinin ba, to fa addinin ba zai matsa ba ko daga nan zuwa ƙofar gida. Ana ganewa? Ba zai kai ba. Sai ya zama muna iya ba da ranmu, muna iya ba da lokacinmu, muna iya ba da dukiyarmu, muna iya ba da iliminmu kafin addinin ya matsa. Wa yake shirya ya haka? Wa ya shirya zai yi haka? Shi ofishin shi ba na musulunci ba ne. To dai mun ji cewa an ji wa Annabi rauni. Wa asabahul iya, rauni ya samu manzan Allah. Annabi yana hawa dutsen Uhudu a cikin rauni domin ya riga ya gaji. Faja'ala Talhatu yukirru alal mushrikina. Talha ya ci gaba da yin tsalle yana fada mushrikai hatta ya dafa'ahum an rasulillah, ta yadda zai kore su a jikin manzon Allah. Idan arnan nan suka yi wa Annabi ƙawanya, gashi Annabi ko ina jini ne a jikinsa, sai sun kusa su kawo jikin Annabi, sai Talha ya rungume su gaba ɗaya, sai a zube a ƙasa, a ci gaba da yi, a ci gaba da ɗauki ba daɗi. Haka yake ta kare Annabi, Talha ɗan Ubaidullahi. To kaji, kafin ya taso Annabi ya ƙara hawa sama. So ake dai Annabi ya samu ya yi mai ya tsira. Eh, haka ake yi. Thumma yanqalibu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya samu ya tura arnan nan ƙasa, fayar bihi, sai ya ɗan ƙara hawa da Annabi sama kalilan fil jabal. Aiki nawa yake yi? Aiki biyu. Mutum da yana aiki biyu, ka ji ƙarfi irin na manzan Allah. Amma saboda raunin da aka ji masa, Annabi an jefa shi rami, an ji mai ciwo a baki, leɓensa yana jini, an fasa masa, an cire masa haƙora, an fasa masa goshi, ciwo a kai, ko ina ciwo a fuska, duk an ji wa Annabi rauni. Idan Ɗalha ya faɗa da waɗannan kafirai, sai ya sake zuwa ya riƙe hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗan hau da shi sama kaɗan. Idan kafiran nan suka sake tasowa, sai ya saki Annabi ya koma kansu, a ci gaba da ɗauki ba daɗi. Ɗalha ɗan Ubaidullahi. To kaji, haka ya ci gaba da aiki biyu. Summa yusniduhu ila aljabal. Sannan haka ne ilal ardi. Idan suka yi kan shi, idan ya ɗaga Annabi sama, an ɗan hau dutse kaɗan, sai ya aje Annabi a ƙasa. Ana ganewa? Sai ya ɗan samu wurin da zai jingina shi, sai Annabi ya tsaya ya jingina ko ya zauna. Shi Annabi ya riga an riga an gajiyar da shi. Wa yukirru alal mushrikina min jadid. Talha ya sake faɗa mushrikan nan. Kenan Talha baya da hutu gaba ɗaya. Ko dai yana aikin ɗaukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yana aikin faɗa da mushrikai, amma bai huta ba, bai huta ba. Eh, wa ma zala kadhalika hatta saddahu anhu. Kai, a takaita maka labari, Talha bai daina faɗa da kafiran nan ba sai da ya kore su gaba ɗaya. Gaba ɗaya sai da ya kore su saboda kare Annabi. Kai ka san wannan taimakon Allah ne, domin wanda ya taimaki Allah, in tansurullaha, to kaji inda zaka ajiye ayar nan. Wannan ayar dan irin haka Allah ya sauke ta. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Amma ka ɗauki aya ka je kana bara a masallaci, miskini, an ce maka ayar bara ce. Wanda ya taimaki addinin Allah, ya taimaki Allah, ya taimaki manzan Allah wajen jihadi, Allah ya yi alkawarin zai taimake shi, kuma Allah zai tabbatar da dugadigansa. Wannan shine ma'anar aya. Duk tafsiran duniya ka je ka duba, ayar jihadi ce. To amma yanzu ita ce ma ayar da muke bara da ita, ko neman taimako za a ita za ga rubuta sa ta koma ayar neman me. Qala Abubakar radiyallahu anhu, wanda wannan kaga kawai saƙon da muka ɗauka nan shine zuciya ita ce mai mutum, ko zuciya ita ce mutum. Shi yasa ko yara ne zuciyarsa ake aiki a kanta. Idan aka gina zuciyarsu sun zama mutane, domin zuciya ita ce mutum. Wannan shine gaskiyar magana kuwa. Eh, kuma sahabbai da gaske suka taimaki manzon Allah. Eh, a cikin sahabbai kakaf babu munafiki ko ɗaya. Wallahi jama'a, A cikin sahabban manzon Allah ba munafiki ko ɗaya. Duk munafukai da kaji ana magana ba sahabi ciki, dama bai yi imani ba. Amma duk wanda ya imani da annabi, to yadda Talha ɗin nan ya yi shi ma zai yi haka. Kuma akwai waɗanda suka yi haka ɗin da yawa, wasu ma duk mun karanta su da ku. Shi yasa a zuciya kar ka yadda wani ya laƙa maka a zuciya wai cikin sahabbai akwai munafukai. A'a, ba sahabbai ba ne. A cikin sahabbai ba munafiki ko ɗaya. Allah ya ƙara musu yadda. Abubakar yake cewa kuntu ana idin ana wa Abu Ubaida ibn al-Jarrahi ba'idaini an Rasulillahi. Kai, lokacin da ake wannan ɗauki ba daɗi, da ni da Abu Ubaida muna nesa da manzan Allah, nesa. Bahaushe ce wukan nesa ba ta magani, wukan nesa ba ta magani. Wani abun kana hange ko kafin ka zo ya riga ya mai ya faru. Cewa suka yi in ban da Ɗalha Allah ya kaddara yana wurin, da sai dai abin da zai faru ya yi mai ya faru. Don muna nesa, ko kafin mu iso an gama, lokacin muna nesa. Falamma aqbalna alaihi nuridu is'afahu, da muka iso wajen manzon Allah muna so mu taimaka masa. Is'af shine taimako. Qala, ya ce utrukani, annabi ya ce ku ƙyale ni, wansarifa ila sahibakuma, ku je ku taimaki Dalha. An ji mai rauni ba iyaka, an soke shi a kai, an sare shi, an soke shi, an cake shi, an harbe shi, ba an mai kace-kace jikinsa, har hannu an guntule masa, har hannu an guntule masa, amma bai daina ba saboda kare Annabi Muhammad. Talha dan Ubaidullah an mai dugu-dugu, har hannunsa an guntule saboda kare Annabi, amma bai bari ba, yana nan ana ɗauki ba daɗi. Ba zai yadda a ci mutuncin Annabi ba matuƙar yana da numfashi. Talha dan Ubaidullah. To kaji, Annabi ya ce ku je ku kama ɗan uwanku. Yuridu Talha, yana nufin Talha. Fa idza Talhatu tanzifu dima'uhu, da muka kalli Talha ba inda baya zuba da jini a jikinsa, jina jina ga Talha, jina jina. Wa fihi bid'un wa sab'una darbatan bi sayfin aw ta'natan bi rumhin aw ramyatan bi sahmin. Da muka dube shi, abin da ke jikinsa tsakanin sara da suka da harbi 70 da wani abu. Sara, suka, harbi 70 da wani abu, 70. Malam, ko allura ce ake cakawa mutum so 70, ina ga an jigata shi. Eh, mashi, harbi, sara da takobi, ko ina jikinsa jini ne, ko ina ka duba kwararar da jini yake. An sari hannu, an sari kai, an sari kafaɗa, an sari ƙirji, an sari baya, sara sama da 70 a jikinsa. Annabi ya ce ku ƙyale ni ku taimaka mai, ya fi ni buƙatar taimako. Eh, wa idha huwa qad quti'at kaffuhu, sai ga Talha gefe guda an yanke tafin hannunsa, an yarda hannunsa a ƙasa. Wasa qata fi hufratin maghshiyan alaihi, ya fada cikin wani rami a kife ya suma. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kulu ba'da zalik, bayan wannan rigima da ta faru, Annabi yana gaya wa sahabbai, yana cewa man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi alal ardi, duk wanda yake so ya ga mutum yana tafiya a bayan ƙasa, wa qad qada nahabahu, buƙatarsa ta riga ta biya, ya samu aljannatin a duniya, falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah, ya kalli Talha dan Ubaidillah, abin nema ya samu. Da ya faru, me ya janyo masa ɗaukaka? Tunda ya samu aljanna tun a ina? A duniya. Thumma an sha'a yuhaddithu, ya ci gaba da ba da labari, ya ce kuntu awwala man fa'a yawma Uhudin, ni ne farkon wanda na dawo ranar yaƙin Uhudu bayan an gudu. Fara'aitu rajulan yuqatilu fi sabilillahi dunahu, sai na ga wani mutum yana faɗa don kare manzon Allah. Mutumin nan faɗa ake da shi ba ji ba gani, yana kare Annabi. Qala qultu, nace kun Talha, Allah ya sa Talha ne, shine kun Talha, ana ganewa, Allah ya sa Talha ne. Haythu fatani ma fatani, domin ni dama ta kubce min, ban samu daman kare Annabi ba. Fa qultu, nace yakunu rajulan min qaumi ahabbu ilayya, a ce wanda ya kare Annabi dan uwana ne, na fi son haka a ce akan a ce wani ne, a ce dan uwana ne ya kare Annabi, domin shi Dalha dan uwan Abubakar ne, dan khalin sani ko dan amin sani. Eh, wa baini wa bainal mushrikina rajulun la a'rifuhu, akwai wani mutum tsakanina da mushrikai ban gane shi ba.
Wa ana aqrabu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minhu, na fi kusa da Annabi fiye da shi. Wa huwa yakhtafu al-mashya khatfan la akhtafuhu, wato yana saurin tafiya fiye da ni. Fa idza huwa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, sai na ga cewa mutumin nan kuma Abu Ubaida ne, yana gaba da ni, ya zo da sauri, ni ma na iso da sauri. Wato ina ne asalin bala'i yake? Babu inda fitina ta fi zafi irin inda ake so a kashe Annabi. Dama wane ne ya zama matsala wajen arna? Ba Annabi ba? To duk inda Annabi yake nan faɗan ya fi zafi. Abubakar ya tinkarorin, Abu Ubaida ya tinkarorin, amma Abubakar ya ce Abu Ubaida ya fi ni sauri, gabana yake yana sauri, ban iya kamo shi ba, ya riga ya fi ni sauri. To kaji, fa idza huwa, wannan mun karanta ko? Yake cewa fa idza huwa Abu Ubaidata fantahaina ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, muka isa a wurin manzon Allah. Bayan mun je wa qad kusurat rubaiyatuhu, an riga an karya masa haƙori, an ji masa ciwo a goshi. Wa qad dakhala fi wajnati halqatan min hilaq al maghfar. Wa shujja, duk mun yi wannan ai, na fassara ne na wuce saboda lokaci. Wa shujja, an rotsa wannan ai mun saba karantawa. An rotsa goshinsa a fiskarsa, sannan me ake cewa kumatunsa, wani kugiya guda biyu ya shiga kumatunsa, ga ya can yayi bayani a ƙasa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alaikuma sahibakuma. Duk da haka ba Annabi ya ce ku ceci dan uwanku. An ji wa Annabi ciwo, yana cikin wani yanayi, amma cewa yake ku ceci dan uwanku Dalha. Wa qad nazafa, jini na zuba. Falam naltafit ila qawlihi. Duk da abin da Annabi ya ce ba mu je mun taimake shi ba, ta Annabi muke yi. Ana ganewa? Ai kaga ba su barin Annabi su je wajen Dalha, duk da Annabi ya ce a taimaki wa? A taimaki Dalha. To amma ba su iya barin Annabi yana cikin jini su je ceton Dalha, bai yiwuwa. Ko kai ne ma ai ba wajen Dalha zaka ba, ga Annabi yana buƙatar a ainihin agaza masa tunda ya shiga wani yanayi. To kaji, ala ya ce wa zahabtu li anzi zalika, nan take naje in cire wa Annabi wannan kugiya a wuyansa, wato a fiskarsa. Faqala ya ce ai Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce aqsimu alaika ko uqsimu alaika bi haqqi ko wato lima taraktani, wato na rantse da haƙƙina, ina maka rantsuwa da haƙƙina da yake kanka, don Allah ka ƙyale man wannan dama. Fataraktuhu, sai na ƙyale shi. Fakariha tanawulaha biyadihi, ya ainihin kyamaci ya sa hannunsa ya cire wannan kugiya, Annabi ya ji zafi. Daga nan fa'azima alaiha bi fihi, sai ya fada ma wannan karafa da bakinsa. Fastakharaja ihdal halqataini, ya cire ɗaya daga cikin ƙugiyoyin nan guda biyu. Wa waqa thaniyatuhu ma al halqa, sadda ya cire kugiyar, kugiyar na faɗuwa, haƙorin shi na faɗuwa saboda taimakon Annabi. Mun taɓa karanta irin wannan da ku ko? Kugiyar na faɗuwa, haƙorinsa na faɗuwa, garin taimakon Annabi ya rasa haƙori. Yanzu kai inda kana nan zamanin Annabi, me za ka yi wa Annabi da ya wuce haka? Idan aka ce ba su iya ba, ina son wani ya zo shi wanda zai yi abin da ya fi nasu. Ko ba haka ba? Me za ka yi wanda ya fi nasu? Ko kana da wani dubara da ya wuce wannan, wanda kana ganin ba su iya ba, kai da kana nan da kayi abin a zo a gani? Allah ya san baka da amfani, shi sa bai kawo ka lokacin ba. Ko ba haka ba? Eh, wannan shine ka gode wa Allah da bai kawo ka ba, da kunya zaka ji. Wallahi da kana da amfani zai kawo ka, amma baka da amfani. Su din ne su ne masu amfanin, su Allah ya zabo. Allah ya gyara zukatanmu. Wa waƙa wannan mun karanta. Wa zahabtu li asna'a ma asna, na je dan in ci gaba da abin da nake yi. Wato in ji Abubakar ya ce, faƙala sai Abu Ubaida ya ce a kasamtu alayka bi haqqi ko wato lamma taraktani, ina maka rantsuwa ka ƙyale min, na rantse, domin idan mutum ya rantse za ka ƙyale shi. Ya ce ya rantse a ƙyale masa, lafazin ne kawai ya canja akan wancan. Faƙala ya ce fa fa'ala mithla ma fa'ala fil marratil ula, Abu Ubaida yayi abin da yayi a farko. Fa waqa thaniyatuhu al-ukhra, ɗaya haƙorin ya faɗi ma alhalqa tare da wannan wato kugiya. Fakana Abu Ubaida radiyallahu anhu min ahsanin nasi hataman. Abu Huraira, Abu Ubaida shi yafi kowa kyawan me yake cewa gibi. A gibi ne ai, ya wuce wushirya, wushirya tsakanin haƙori da haƙori, haka ne?
Amma abin da haƙori ya cire ya fita ya zama mai? Wani haƙorin ya cire ya sake fita ya zama mai? To in to ya idan mutum bai da haƙori, me yake sa shi muni? To shi sai abin ya mai kyau, saboda ai aikin waye? Aikin Allah. Waye taimaka? Annabi Muhammad. Garin taimakon annabi ya rasa haƙoransa biyu na gaba, wanda su ne mafi kwalliya a fuskan mutum ai. Ko ba haka ba? Idan mutum bai da wannan haƙora guda biyu na gaba, muni yake yi. To amma Abu Ubaida ba ya da haƙoran gaba guda biyu, amma kuma ya fi kyau ƙwarai ko. To wa ke sa kyau? To ya sa mai. Ana ganewa? Wato da za mu gane Allah, mu riƙe Allah, mu yi aiki don Allah, duk abin da ya kamata Allah shi zai mana. To amma tun da muka bar Allah sai ban mu da wahala. Ai ko muna shan wahala, wallahi muna shan wahala. Duk da ba mu so a faɗi. To kaji, fa aslahana min sha'ani rasulillahi. Nan ne muka tsaya muka taimaki manzan Allah. Thumma ataina Talhata fi ba'd tilkal ko aljifar. Muka je wajen Talha a cikin ɗaya daga cikin ramummuka na kan wannan dutse. Fa idza bihi bid'un wa sab'una min bayni ta'anatin wa ramyatin wa darba. Sai gashi da ciwo sama da guda 70, ciwo da aka ji masa. Wa idza qad qati'at isbi'ahu, an cire yatsunsa, an cire hannunsa. Fa aslahana min sha'anihi, muka taimaka masa, aka wanke mai raunuka, aka share mai jini, muka gyara shi. Bai mutu ba, yana nan da rai. A to ai wa ma kana li nafsin an tamuta, ba za ka mutu ba in Allah bai ce ka mutu ba. Tsakanin sara da suka sama da guda 70, amma gashi da rai, amma ya ji jiki. Amma in Allah bai ɗauki ranka ba, kana nan ana gwagwarmaya. To kaji malam, babu asara wajen taimakon manzon Allah. Ba wanda zai taimaki annabi aiki, ya taya annabi wani aiki kuma ya asara, wallahi babu shi. Sai dai kai ce ba mu san waye annabin ba. Matsalar mu shine ba mu san annabin ba. To kaji, iyakaci wani ya ɗauko ganga yana buga ya ce annabi yake mawa. Kaga bai san annabi ba. Shi annabi ba wannan ya sa ka ba, ga aikin shi nan za ka yi. A ganga ka zo ka yi aikin annabi, ka tallata addininsa. Amma ganga wannan shirmanka kake yi. In dai annabi za ka taimaka, to ga addininsa. Wa qala Qais ibn Hazim, Qais dan Hazim ya ce ra'aitu yada Talhata ko shalla'a wa qabi annabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud. Yace na ga hannun Talha ya shanye, da wannan hannun Talha ya kara annabi ranar faɗan Uhudu. Ai an san mai shanyayyen hannu, a ce hannun mutum ya mai ya shanye, saran da aka mai aka ɓata mai jijiyoyin hannu, jini ya fito, jijiya ta tsinke, sai hannun ya shanye. Sai ya zama na Ɗalha yana da shanyayyen hannu. A ina ya samu hannun shi ya shanye? A wajen taimakon Annabi Muhammad. Kuna ganewa jama'a? Wannan ba daraja ba ce? Allah ya ƙara masa yadda. Wa hadhihi qissatu wasfi Talha radiyallahu anhu bi shahid al-hayy. To da wannan kisa ake kiran shi wanda ya shahada. Ya riga ya samu darajar mai shahada, kuma ga yadda ran shi bai mutu ba. Ana ganewa? Saboda mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa wanda ya roki Allah shahada da gaskiya, ballagahu Allahu manazil shuhada, Allah zai kai shi matsayin masu shahada. Wa in mata ala firashihi, ko da ya mutu akan shimfiɗa. Ya nemi shahadar saboda Allah, Allah bai ga daman ɗaukar ran shi ba, kuma ya bashi darajar masu shahada. To kaji wannan kenan. Wa amma talqinuhu bi Talhatil judi, me yasa ake kiran shi Talhan kyauta? Alfayyadu, Talha alfayyad, Talhatul khairi, falahu alfu qissa wa qissa. Kai yana da kissa ta fi 1000 da ɗori. Ana ganewa? Labarin yana da yawa, amma kaɗan daga ciki. Min zalika anna rajulan ja'a ila Talha. Yana daga ciki wani mutum wata rana ya zo wajen Talha ridwanullahi alaihi, ya tsulubu a da'an, yana neman mai taimako. Wani mutum ne ya zo wajen Talha yana neman taimako. Wa zakara lahu rahiman tarbiduhu bihi, ya ambata mishi cewa ya kai Ɗalha, ni dan uwanka ne. Ka je ka duba tarihi, Ɗalha ya zo ya yi kuɗi daga baya. Ɗalha ya yi kuɗi. Malam, duk mutumin da yake tare da annabi bai taɓewa a duniya ko ba zai taɓe a lahira ba. In dai tare kake da annabi a zuciyarka, ba ka taɓewa a duniya, wallahi ba ka taɓewa a lahira. Duk da wahalar da ya sha da nakasa da ya samu, To dai duniya tana yi da shi. Eh, sai ga wani mutum ya zo neman taimako wajen Ɗalha, ya ce ni ɗan uwanka ne. Faƙala Talha, sai Talha ya ce hadhihi rahimun ma zakara hali ahadun min qabl. Amma wannan dangantaka da ka ambata min, babu wanda ya taba gaya min cewa ina da wani ɗan uwa kaza kaza, ban taba ji ba sai yau. Ana ganewa? Ban taba jin cewa kai dan uwana ba ne dan ba taba gaya min ba, amma tun da ka ce ba damuwa. Wa inna li ardan da fa'a ko da fa'ali fiha Uthman ibn Affan 800 alf. Usman ya saya dinari 300,000, 120,000 so 300,000. Ku lissafa mun dawo maji. Ana ganewa? 120,000 sau 300,000 a taƙaice. Aka ga 'yan kwabbai ne sun isa cefa ne. Eh, ina da wani fili Usmani ya saya dirhami 300,000. Fa in shi ta kusa, in kana so je ka ɗauki wannan filin na baka. Eh, biliyan 6, biliyan 36 manya. Eh, wai yanzu cewa muke wai muna da kuɗi yanzu, sai muna dai da wahala, masu kuɗi sun wuce. Ya dubi wannan filin, to ciniki ne na manya, kai ka san waye Usmanu wajen kuɗi. Eh, ya bayar, ya bayar, ya bayar, amma bai talauce ba. Wallahi duk mai ba addini baya talaucewa, wallahi alazim. Duk wanda yake taimakon addini da dukiyarsa, wallahi baya rasawa, baya talaucewa. Duk wanda yake taimakon al'ummar Annabi Muhammad, wallahi ba zai yi talauci ba, kuma ba zai rasa ba, kuma Allah ba zai wulakantar da shi ba. Duk wanda yake taimakon addini, kaga dai Usmanu ba abin da bai wa addini ba, amma yanzu nan fili ne ya taya shi dinari 300,000, haka ya taya. Talha bai saida masa ba, amma mutum ya zo ya ce ni dan uwanka ne, ina so ka taimake ni, ya ce je ka ɗau filin na baka. Eh, Talhatul ai shi yasa ai judin kenan, ai in ka juwa ne. Eh, ba haka nan ba ne. Ya ce je ka ɗau filin na baka. Eh, wa in shi ta ko bitu halaka minhu bi 300,000, in kana so in yi ma jagora a sayar a karɓo kuɗin in baka kuɗin. Eh, in kana so ma haka, wa tuka saman in baka kuɗin. Faƙalar rajul, mutumin ya ce bal akhudhu thamanaha, eh, a saida ma a bani kuɗin. Fa zahu iyahu, aka saida filin, aka kawo kuɗin ƙasa, ya ɗauka ya bashi saboda yan uwantaka. Kaji wanda ya fahimci ma'anar ɗan uwa rabin jiki. Addinin nan idan aka ce ba mu fahimce shi ba sai mu yi gardama. Eh, wa kana Talha radiyallahu anhu tajiran wasi'at tijarati. Kai Talha ya kasance ɗan kasuwa ne mai faffaɗan jari, azimar fara'i, mai yawan dukiya, Allah ya bashi kuɗi. Faja'ahu zata yaumin ko faja'ahu zata yaumin malum min Hadramaut. Wata rana yana gida sai ga kuɗi ya zo mai daga Hadramaut, capital city na Yaman. An je kasuwanci an zo mai da wasu kuɗi, miqdaruhu 700,000 dirham, dirhami 700,000. Dirhami nawa? 700,000. Wannan riba ce aka kawo. Fa bata lailatahu khaifan jaza'an. A wannan daren bai bacci ba saboda tsoro da firgici. Kuɗin sun firgita shi, kuɗi sun firgita shi, ya kasa bacci dare guda. Fadakalat alaihi zawjatuhu Umma Kulthum binta Abi Bakar ne Siddiqu, sirikin Abubakar ne, yar Abubakar yake aure. Kako ya yi aure babban gida. Sai ga ta nan ta shigo ɗaki, wa qalat, ta ce ma bika ya Aba Muhammad, ya kai baba Muhammad, lafiya? La'allahu rabaka minna shay'un, ko dai na bata maka rai ne, ka yi haƙuri, mene maka? Fa qala la, ya ce ba abin da kike min. Eh, wala ni'ma halilatur rajulil muslimi anti, madalla da ke a ce ke ce matan mutum musulmi, kin cancanta, duk musulmin da ya same ki ya samu mata. Ana ganewa? Madalla da ke a matsayin mace matar mutum musulmi, kin cika duk abin da ake so ki cika, kin kai duk inda ake so ki kai, madalla da ke. To kaji, walakin tafakkartu munzu lailata, tun daren jiya nake tunani, wa qultu, nace ma dhannu rajulin bi rabbih idza kana yanamu wa hadha malu. Haka ne ko? Menene wato hadha malu fi baitihi?
Menene zaton mutumin da yake kwanciya a gidansa akwai dirhami 700,000? Ana ganewa? Wanda su ma wasu biliyoyin ne. Eh? Ban ji ba. 84 biliyan ko miliyan? Biliyan. Jama'a, maganar biliyoya ba yau aka fara ba. Su can kuɗin ne a dunkule. Ana ganewa? Abu ɗaya ne amma kuɗi da yawa. Mu ko yanzu sai tarin kuɗin far da ka kai su zai baka wata takarda guda ɗaya, sai ya aka ya ce shi ne kuɗinka. Ko ba haka ake ba? Kuɗinka kenan. Ka kalla, ka juya, ka dole ka tafi wallahi. To ya kai ya ka ba da kuɗi bandir bandir, a baka wasu 'yan falle ka sa aljihun gaba. Hankalinsa ya tashi, Talha ɗan Ubaidullah, saboda an zo mai da kuɗi da aka ci riba, sai da kuɗin ya tada masa hankali. Damuwa yadda za a yi mutum ya iya bacci da wannan kuɗin a gidansa. To kaji yau ina masu kwana da billions, wani ma tiriliyan kaza. Eh, ina waɗanda ba su da aiki sai tara kuɗi. Yanzu ba azumi muke tunkara ba? Zuwa yanzu ban ce ba a yi ba, amma ni ban ga inda aka fara rabon gero ba ko siga na azumi na taimakon jama'a. Ni ban ga wurin ba.
An daina wannan rabon.
Eh?
An daina wannan rabon.
To a ina ake yi? Shi ne tambaya. Wanda kamar irin yanzu za a ga ana ta kaiwa ko ana ta ba mutane. Akwai bayan Allah ba za su kare ba. Wasu suna bin garuruwansu suna ba da buhunan gero da siga da taimakon jama'a. Ga dai Ramadana ya zo, bayan Allah suna cikin yunwa da talauci. Ina ma za a samu masu arziki, ina ma za a samu waɗanda Allah ya hore musu su yi ta maza, su yaƙi shaiɗan, su yi faɗa da zuciya, su fito da dukiya, su taimaka wa bayan Allah. Allah ka sa mu za mu taimaki wasu. Allah ka sa mu taimaki wasu. To kaji yanzu nan damuwarsa zai kwana gidansa da kuɗi, hankalinsa ya tashi. Wallahi jama'a, yawan tara dukiya bai da wani alkhairi. Yawan tara dukiya bai da alkhairi. Idan mutum ya fahimci haka ya zauna lafiya. Kai ƙoƙari ka nemi hanya da zaka kashe dukiyar. Kuma akwai abin da zaka iya yi ba ka da rai, aikin yana binka. Ka samu wani kamfani ka kirkira, ka ce wannan kamfani waƙafi ne, ribarsa a riƙa biyan albashin malaman islamiyya, a riƙa biyan albashin limamai masu sharan masallaci, malamai masu da'awa a ƙauye. Za ka iya kafa kamfani. Mafi yawan masu kamfanoni yau a Najeriya idan suka koma ga Allah, a yau dai magana da nake da ku, in suka koma ga Allah sai dai a raba wa magada. Amma ɗaya ɗaya ne wanda suka cire kamfanin suka ce sun yi waƙafi. Ko kuma abin da kai wa kanka a lahira shine naka. Jama'a muna fahimta? Abin da kai wa kanka a lahira ba shine naka ba. Da yawa muna ganin waɗanda suke mutuwa su koma ga Allah, ‘ya'yansu ma su hana a musu sadaka. Ana ganewa? Eh, wallahi jama'a, wasu abubuwan da za mu zo mu faɗe su, wallahi abun kuka ne, abun kunya ne. Wallahi jama'a, akwai inda za mu je rabon gado, a raba kuɗin da ya ɗarawa biliyan, kaga ana rigima akan abin da bai fi 100,000 ba, saboda bala'in san duniya. Wallahi jama'a, akwai inda mata tana neman alfarma aiwa mijin wani abu na sadakatin jariya cikin abin da ya bari, a lokacin da 'yan uwan suke cewa su a raba a basu haƙƙinsu, me so yayi yayi. Malam, tun kana da iko kai ma kanka abin da za ka yi ma kanka. Waɗannan da kake gani suna tsuru-tsuru har 'ya'yan naka ba lalle bane ya zama suna son ka. Shi yasa Allah ya gaya maka yace inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Kai wa kanka. Allah ka ba mu iko. Eh, qalat tace wa ma yaghummuka minhu, menene abin da ke damun ka game da wannan tarin dukiya da Allah ya baka? Aina anta minal muhtajina min qaumika wa akhillaika, ina ƴan uwanka mabukata, ina abokananka mabukata? Fa idza asbata faqasimhu bainahum, idan gari ya waye ka raba ka ba kowa.
Kai malam, wannan Allah ya bashi mata. Eh, ka ce za ka rabar da kuɗi, matarka ta ji labari ta ƙyale ka. Ha malam, ba matanmu ba. Matanmu fa suna ganin sun mallake mu, musamman mace in ta haihu ɗaya da kai, tana ganin gadi kake mata na dukiya. Kai mai gadi ne, ita da 'ya'yanta kawai, kai kana gadi ne. Eh, ko kawai kai ɗan aike ne. Ta ga za ka rabar da dukiya, bare a ce ita za ta ba da shawara ka rabar da dukiya. Malam, wanda Allah ya bashi mata, duk mutumin da Allah ya azurta shi da mata da ba ta hana shi taimako, ya gode wa Allah. Eh, duk wanda Allah ya bashi mata da za ta iya taimaka mishi akan yayi aikin lahira, wallahi ya gode wa Allah. Ya fi kowa dacewa da mata, dan irin wannan matan suna da wahala. To kaji, faƙala ya ce, rahimakillah, kai aiko na gode, Allah ya ji kanki. Innaki muwaffaqatin binti muwaffaq, ke yarinya ce da Allah ya datar da ke, kuma diyar wanda Allah ya datar, mutum ya kirki, diyar mutumin kirki. Eh, falamma asbaha, da gari ya waye, ja'ala al-mala fi surarin wajifani, ya sanya wannan kuɗi a cikin jakukkuna da tuluna, wa qassamahu baina fuqara'il muhajirin wal ansar, ya ci gaba da rabawa talakawan muhajirai da talakawan ansaru. Malam, zakka, inda ana fidda zakka da ba a yi mugun talaucin nan ba. Da ana fitar da zakka, akwai masu fitar da zakka 'yan kaɗan. Wallahi wani kawai sai dai ya ce a zo a karɓi kaza, ana ganewa, ko a ga ya turo kaza. Akwai masu fidda zakka saboda Allah, amma sun yi karanci. Sun yi me? Sun yi karanci. Zakka, dan an raba zakka 20,000 20,000, 50,000 50,000, yau za a yi cefa ne ta ƙare. In ma ta da wani bashi ta wuce kenan. Ba zakka ba ce da take gina mutane. Idan Allah ya sa ka fidda 500,000 ko miliyan 1 ko 2 ko 5 ko 10, ka ba mutum ɗaya ya jari, kai kuma saura a baka zakkan miliyan 2 ka je ƙara aure. Matsalan mutanen mu kenan. Ka bari ka yi sana'a sai ka yi auren daga baya. Amma da an baka kuɗi ka je ka yi aure, kai ma ka san baka kyauta ba. Sai dai in baka da mata gaba ɗaya, to wannan kaga rashin mata ai illa ce. Amma kana da mata, a baka zakkan miliyan 5 ko miliyan 3 dan ka yi sana'a, sai ka je ka yi bushasha ka ƙaro aure, to wannan ya saba wa ka'ida. Ana ganewa? Allah gyara zukatanmu. Da fatan masu ba da zakka za ku rinka dunkule kuɗi kuna badawa a dunkule a yi sana'a. Allah ya ba da iko. Eh, Allah ka sa bana za mu fidda zakka mu ma. Kai ta addu'a, kar ka zama kana sa ran a baka. Muna nawa Allah zato ne kullum ka zama dan Allah ya baku mu samu. A'a, Allah ya ba mu mu baku. Ka ji karatun yadda yake. Ya raba wa talakawa. Wa fi khilafatil Imam Ali radiyallahu anhu intaqala shahidul hayy min ad-dunya. Nan ne wannan shahidi ya bar duniya, liyalka shuhada al-amwat fil akhirah, dan ya haɗe da waɗanda suka yi shahada matattu, wato wanda suka riga shi mutuwa na lahira. Intaqala Talhatul Judi ila rabbihi ajwad al ajwadi, nan ne ya koma zuwa ga ubangijin shi mafi kyautan masu kyauta, wa akramal akramin, mafi karamcin masu karamci. So insha Allah nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.